Karatun da dokta yana sai akwai wasu abubuwa ne ba alfahari ba, ilimin hadisi abin da ya shafi wahalan da ulama suka yi shine Dokta Bashir ke sai Talata. Saboda haka ba lekcoci ba ne, ina ji karatu ne zai ringi, saboda haka ba zai hana karatun ma, akwai fatara tsakanin su. Yau ma baya nan, kar ku ringa cewa lecture ne, a'a, yadda na yi da shi waziri, Allah waziri na da ilimin wai su malumat ne wanda ya wajiba wai a fahimta da mutane. Mutum ba zai zama ce na yarda da wannan hadisi ba, yarda da na hadisi ba, bai ma san kamar teku ne mutum ya zo ya gan wani dan ruwa ya taru a titi, shi shiga ciki ce wai shi ke ne ya ilimin hadisi. Malam, ba wasa ba ne, in ba jahil murakkab ba, ba za ka san me yake yi ba. Daga buɗe baki mutum na magana ka sai dan ji yan TikTok dan kwata ne, bai ma san me yake yi ba. Hadisi magana manzo Allah ba wasa ne, an samu kunzumin jahilai a yaudare su. Ina ganin abin da ya sa malai yake sai bayani wahalan da wannan al'umman suke yi daga sahabai zuwa yanzu, shaka waye gire ana tuci har ana samu wayansu haka, wasu yan boko da duk mutane su yadda ya yi hadisi wai ai an yi zagi Buhari. Buhari ba shi ya kawo hadisi ba. Buhari tattara ma al'umma ne, ka so ka karanta, ba ka so karanta ba, zagi su zaka ba shi yake kiro ba. Mafi yawa karatun ya doke shi a Muwatta Maliki ne, shi da Buhari ya fi ɗauka abin na cikin karatu. Kuma inda kana jin tsoron Allah ne da ƙaunar manzo Allah da tsantseni, ba kai Imam Malik ba mazagin sake. Na ji waɗannan jahilai zagi Imam Malik suke, ba san me hadisi ba. Wala wannan bayan Allah da an san waye su, ai wala ba za a taba su ba. Sannan abin malam yake so ya fito da ilimi hadisi kafin ka gane. Amma an tara kunzumin gyara ce an zagi Buhari, an zagi waɗannan yan cici jahilai, in ake da su a yi.